Wa yatajannabu hal ashqa. Allah ya ce shaƙi maras rabo shi kuma zai nisance ta, ma'ana zai nisanci wa'azin. Zai nisanci wa'azin. Duk irin waɗannan wa'azuzzuka da kake ji ake yi a cikin anguwa da sauransu, akwai waɗanda kawai ba yadda suka iya ne, amma har lasfikan disturbing ɗinsu yake yi. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Akwai waɗanda kiran sallah wannan da ake wallahi ba su so. Ba su so, ana damunsu. Wai ta jannabu hal ashka. Wai ta jannabu hal ashka. Allah ce wa'azi da faɗakarwa maras rabo shaƙi zai nisance shi. Shi mai rabo, inda rabo a rayuwarsa da dacewa, wallahi malam, ko kai mutumin banza ne, kar ka dinga rabuwa da wa'azi. Karka dinga rabuwa da sauraron wa'azi da nasiha da faɗakarwa. Karka dinga nisanta. A zo dai a yi ta yi, ka ji, ya taɓa ka, ya ji, rana ɗaya sai Allah ya datar da kai. Amma in ka nisance shi, ba a ma faɗa, ba a jan hankalinka, ba a maka wa'azi, ba a maka nasiha, to baka san yaya abin zai kasance ba. Wa yatajannabu hal ashqa. Baka ga mutanen Annabi Nuhu ba? Shi yana wa'azin toshe kunnen su suke. Su sa rigunansu, su rufe fiskokinsu, tufafinsu, su rufe fiskokinsu, su sa yatsunsu, su toshe kunnuwansu, ba da su ji ba, ba da su gani ba. Ba sun nisance shi ba? Yan sun yi nadama ko ba su yi ba? Sun yi. Mutanen Annabi Hudu haka suka gaya mishi, sawa'un alaina a wa'asta.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Ƙalu suka ce sawa'un alaina, mu fa daidai ne gare mu, a wa'asta, Annabi Hudu kayi wa'azi, am lam takun minal wa'izin, ko ba ka yi? Suka ce mu duk ɗaya. Ana yi ko ba a yi? Suka ce duka ɗaya. Ba sun nisance shi ba? To haka ne. Shi yasa yana daga cikin abu mafi banƙaye da Alƙur'ani, mu'jizar da Alƙur'ani ke da shi. Duk wani salo da zaka zo da shi, in dai Alƙur'ani ne, sai ya zo maka da wadda suka sha gabanka. Ƙalu suka ce mishi sawa'un alaina, wannan fa ga su ga Annabi Hudun ne, ba wai wani a gefe ne ake gulma ba. A wa'asta am lam takun min alwa'izin, kai wa'azin ko kar kai, suka ce mishi duk ɗaya. To kaga yanzu kai da zaka koma gefe kace ni wa'azin malam wannan nan ba na so, ai kai dan ƙarami ƙarami ne. Tunda a gefe zaka faɗa. A gefe ne. To kaga su waɗancan ai manyan kenan. Alƙur'ani kenan. Idan qiyamul laili kake yi, sai ka ji su inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil laili.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Wa ta'ifatun Allah ya ce to ga annabi da sahabbai, in an tashi qiyamul laili, ayi rabin dare, ayi 1 over 3 na dare, ayi 2 over 3 na dare. Kaga ai manyan ka suna can. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu, sai ya ce wa ta'ifatun minal ladhina ma'ak. To haka Alqur'ani yake. Ga zaburarwa, ga zaburarwa. Ga zaburarwa. To wadda zai nisanci Alqur'ani, Allah ce sai wadda ba shi da rabo. Shi yasa yana daga cikin rashin rabo babba a rayuwa da za ka ma kanka lissafi, shine a ce baka da alaka da Qur'ani. Baka da alaka da Qur'ani. Baka da lokacin Qur'ani.
Baka da lokaci na Ƙur'ani. Wani labarun duniya kawai kullum na awa 2 yake ji. Labarun duniya kawai kullum na awa 2 yake ji. Zai ji wancan minti 30, a ƙare ya ji wannan minti 30, a ƙare ya ji wannan minti 30. Wani zai ji na safe, ya ji na rana, ya ji na yamma, kamar sallolin farilla. Amma a wannan awa 24 san ba shi da minti 31 na Alƙur'ani. Ba shi da minti 31 na Alƙur'ani. Eh. Haka ne? Eh. To ka watsar da shiriri ta, ka riƙe gaskiya. Eh. Labarai kam na jihar kuma ya ishe ka. Eh, labarai na jihar kuma ya ishe ka. Eh. Eh. Allah ya ce, allazi yasla naral kubra, wadda ba waye ta jannabu hal ashqa ba, zai nisanci wa'azi, wadda yake mafi shaƙi, marasa rabo babba. Allah sai ya ce allazi yasla naral kubra, wadda zai shiga wuta mafi girma. Zai shige ta, ya ƙonu, ya gasu. Allah ya ce a cikin wuta mafi girma. Ba wadda ya fi zalunci kamar wadda za a mai wa'azi da ayoyin Ubangiji ya bijire. Allah ce ba wadda ya fi zalunci. Waman azlamu ko mimman dhukkira bi ayati rabbih fa a'rada.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Allah ya ce ba wadda ya fi zalunci kamar wadda za a mai wa'azi a faɗakar da shi da ayoyin Ubangijinsa sannan ya bijire. Allah ce ba wadda ya zalunci, zaluncinsa ya kai wadda yake haka. Ai ko iyayenka ne suka ma faɗa ka bijire, baka kyautata ba. Balle mahaliccinka. To Allah ya ce makomarsa allazi yaslan naral kubra, zai shiga wuta mafi girma. Allah ya tsare mu. Thumma la yamutu fiha wala Yahya. Sannan ba zai mutu a cikinta ba kuma ba zai rayu ba. Ba mutuwa ba rayu. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wana ɗau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wana ɗau ya maliku, ‘yan wuta za su yi kururuwa, su ɗaga murya, su yi kira, ya maliku, da su ce ya maliku. Maliku shine babban jami'i da yake kula da jahannama. Shine mala'ikan da yake kula da wutar jahannama. Duk sauran ma'aikatan suna ƙarƙashinsa. Masu shigar da mutane, masu jefa mutane, akwai wadda watsa su ake fakubu kibu, masu duka,